Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a littafin da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 110. Inda ta ɗauki makullin motar ta fice take cewa Momi, yanzu zan dawo, kar ki bar su su tafi sai na dawo. Kafin Momin ta amsa, Khalifa ya ce, in zo mu je anti, ban taɓa shiga FUD ba. Yau waɗan albarka ta so mu je. Auta ma ya miƙe suka bi ta suka fice. Akwai game ɗin chess a kan durowa da take kusa da dining table wanda sun saba yi da Anti Baraka duk lokacin da suka zo tun kafin ma a yi wasu Ummi aure. Madu ya miƙe ya ɗauko game ɗin suka zauna suna yi a dining table shi da Salim. Momi ta dubi Ahmad wanda yake zaune a kusa da ita yana game a wayarsa. Ta ce, Ahmadu. Ya bar game ɗin ya ɗago ya dube ta ya ce, na'am Momi, ya aiki? Alhamdulillah Momi, ana nan ana ta fafatawa. To Allah ya ba da sa'a. Ashe haka Kairiya ta yi wa baba? Wallahi Momi, saboda tsabar yaudara ba. Ai shi kenan yanzu kaga ya ce Fatahiyya yake so, sai mu yi abinmu a cikin gida. Haka ya gaya min dama, ai tuntuni yake son ta. Ku ne ba ku sani ba, yana ta wasu ɓoye-ɓoye, wai shi ta yi yarinta da yawa. Ai yanzu da aka kwaɗa shi da ƙasa idon shi ya buɗe ya ga gaskiya. Allah dai ya ba shi ikon riƙe min ta ita amana, amin. Suka yi shiru, ya ɗau wayarsa ya ci gaba da game. Yana cikin game ɗin ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Ni ma da Anti Baraka za ta bani auren Bafulatanar yarinyar nan, ai da ni ma auren zan yi. Ya faɗa kamar wanda baya so a ji. Ta dube shi kamar ba daga bakin shi maganar ta fito ba. Ta ce, me ka ce Amadu? Ya ɗago ya dube ta sai kuma ya yi murmushi ya koma kallon wayar yana faɗin cewa na yi da Anti Baraka za ta bani Zahra da ni ma na yi auren. Cikin fara'a da murmushi ta ce, ai kuwa da kun saka ni farin ciki kai da baban. Amma fa ka tabbatar kana son ta kuma za ka riƙe min ita amana? Don ba na son ku zo ku auren min yara kuma ku kasa riƙe min su. Insha Allahu Momi, ba za a samu matsala ba. To Allah ya sanya albarka a ciki. Bari ta dawo sai mu yi magana. Ta ji matuƙar daɗi da wannan aure guda biyu da ake shirin ƙullawa. Fargabarta ɗaya kada a samu matsalar da za ta taɓa musu zumuncinsu, duk da ba ta shakkar yaran gaba ɗayansu, amma ta san halin ɗan adam yana canzawa a kowane lokaci. Duk da haka ta ji daɗi kuma za ta yi ta addu'a daga nan har ƙarshen rayuwarta akan Allah ya haɗa mata kansu ya bar musu zumuncinsu. Ba ta sa rai Ahmad zai yi aure yanzu ba, amma ta ji daɗi sosai tunda dukkansu suna aiki kuma suna samu daidai gwargwado. Zamansu haka zai iya zama fitina, musamman Baba ƙarami da yake Abuja. Suna nan zaune aka kirawo sallah, don haka Ahmad da su Madu suka fice masallacin ƙofar gida don su yi sallah, yayin da ita kuma Momi ta haye sama don yin tata sallah. Bayan an idar da sallah, Ahmad ne ya fara shigowa ya wuce kan dining table ya zauna inda suka tashi suka bar chess ɗin da suke wasa da shi. Suna shigowa su kuma suka zauna suka kunna TV. Madu ya ga Sports Channel don shi mayen ƙwallon ƙafa ne. Suna kallo suna hira. Suna nan zaune Zahra ta sauko ta shigo falon da sallama. Bayan sun amsa sallamarta ta dubi su Madu ta ce, ashe ku ne kuka zo, ina wuni? Suka amsa a tare. Lafiya ƙalau. Ta wuce ta nufi kicin tana faɗin, inna tana kicin ne? Salim ya ce, inna ɗaya ta fita, ɗaya inna kuma tana sama. Suka ɗan yi dariya gaba ɗaya. Har ita ma ta taya su, ta ƙarasa wajen dining table ta dubi Ahmad ta ce, ina wuni? Duk da ya ji shigowarta amma sai yanzu ya ɗago ya kalle ta da murmushi ya amsa gaisuwarta. Ta kama hanya kamar za ta wuce kicin ɗin. Ya ce, ki samo min ruwa na sha. Ta juyo ta ce, mai sanyi ko mara sanyi? Mai sanyi. Jimawa kaɗan ta fito da robar ruwa da kofin tangaran a tray ta ajiye a kan dining table kusa da chess ɗin da yake wasa da shi. Ta ce, gashi. Ya dube ta yana murmushi ya ce, na gode. Idonta yana kan game ɗin da yake yi kafin ta juya ya ce, kin iya chess ne? Ta yi ‘yar dariya ta ce, ai inda mutum yana zaune.
Da in dai mutum yana zaune da inna dole ya iya wannan game ɗin. To ki zauna mu yi. Ya ja mata kujerar kusa da shi ta zauna, suna game ɗin suna hirarsu, babu wanda yake jin abin da suke faɗa. Da yake ma inda suka zauna sun ba wa su Madu da Salim baya ta gefe. Can jimawa Salim ya ɗago daga kallon TV ya kalle su ya yi murmushi, ya sa ƙafa ya taɓo Madu ya nuna masa su da baki, suna ƙunshe dariyarsu a bakunansu. Madu ya dubi Salim ya ce, ikon Allah, an zo daidai wajen kenan. Salim ya yi ‘yar dariya ya ce, ai ƙwarai kuwa. Suka ci gaba da kallon su. A nan Momi ta sauko ta same su, sai ta shige kicin, sannan Zahara ta tashi ta bi bayanta. Nan da nan aka zuba wa kowa abincin rana. Kafin su fara ci Baraka ta dawo da su Khalifa suka zauna gaba ɗaya suna cin abincin. Daga baya Momi take gaya wa Baraka saƙon Ahmad, suka haɗu suka yi ta murna. Baraka ta ce, tsoro na Allah sai dai a je gidansu da haƙuri. Momi ta ce, na me fa? To da ita da shi duka ba sa son jama'a, kuma ga su da mugun shiru da miskilanci. Ta yi dariya. Yaran da za su haifa ai za su saka su surutu ko ba sa so. Sai da aka kusa kiran magariba sannan suka kama hanya suka komo Kano. Tana shiga gidan Umma bayan sun gaisa ta bar yaran a wajen yaya Ummu ta shige ɗaki ta kwanta, sai dab da azahar sannan ta farka. Ta yi juyi tare da miƙa a ranta tana faɗin, haba ai na huta, a ce mutum ba shi da hutu sai dai ya yi ta yawo yana gyangyaɗi. Tana turo ƙofar ɗakin za ta fito ta jiyo muryar kaka tana wasa da su Nawwara, sai da gabanta ya faɗi saboda ta san dole sai kaka ta nuna mata maganar kuɗin nan. A hankali ta fito ta zauna ta gaisa da kaka, sannan ta wuce ban ɗaki ta yiwo alwala. Sai da ta yi sallah ta gama cin abinci sannan kaka ta same ta a falon Umma tare da yaya Ummu da kuma Umma take ce mata, na ji ki shiru Saude, kuɗin malamin nan fa, don wallahi kin san idan ba a bashi ba sai ya taɓa mun ni da ke, domin kayan nan da kin yi amfani da su daidai to da yanzu wani zancen muke ba wannan ba. Ta juya kai cikin damuwa ta ce, kaka wallahi kuɗin ne sun ƙi samuwa, na rasa dabarar da zan yi masa. To gaskiya dai ki san yadda za ki yi, don kin ga na sa an ranci 50,000 na bashi, kuma ita ma wadda aka ranta a wajenta har ta fara tambaya. To ni dai don Allah ku ɗan ƙara ɗaga min ƙafa, don 10,000 ce kawai da ni. In aka kwana biyu na ga na kasa haɗawa sai na bayar da wayata a sayar a biya shi, daga baya na nemi wata wayar. Yaya Ummu ta dube ta tana riƙe haɓa ta ce, iPhone ɗin zaki sayar? To ya zan yi yaya Ummu? Ni dama shi ya sa ban so wannan aikin ba wallahi. Kaka ta galla mata harara ta ce, kash masu sauraronmu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a nan gaba a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan labari da muke kawowa, to sai a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.